Saboda haka lokaci ya wuce da za ku koma ku zauna ku yi shiru. Lokaci ya wuce da za ku koma gehe kuna karantar da ilimin da baya da amfani ga mafi yawan al'umma. Babban abin da ya sa kun ga cewa al'umma suna sauraron su, al'umma suna da buƙata, suna son addini. Al'umma suna da buƙata, suna da shauƙi zuwa ga karantar su addini. Shi yasa duk wanda ya zo ya kafa lasfika da suna addini, za su zauna su saurare shi. Amma ku, ina magana akan malamanmu, almajiri in ya ɗauki littafi yana sa sai a ce kauɗi. Almajiri in ya fara da'awa sai a ce kauɗi, sai dai kushewa, babu magana ƙarfafawa, babu magana a dafa ma mutum, sai dai a kushe shi, sai dai zagi, sai dai aibatawa, sai dai hukunci da mummunan zato da munana zato. Ai son girma ne, ai neman ɗaukaka ne. Da wa'azi za a neman ɗaukaka? Ko girma an ka samu, gurin ku zai tafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai malamai na zaure waɗanda iyayenmu mu ne musu uzuri saboda girma da yawan shekaru da ya kama su, ba su da imkaniya ta su fito su yi da'awa. Waɗannan nauyi ya sauka kansu. Amma masu ƙarfi da jiki, 'yan shekara 50, 55 zuwa ƙasa, kun yi shiru, kun bar jahilai suna zagin ku, muna jin baƙin ciki. Duk abin da suke muku, mu muna jin baƙin ciki, saboda mu mun san kuna da daraja, mun san cewa kuna da ilimi, mun san cewa ku ne malamai masu ilimi waɗanda al'umma take da buƙata zuwa gare su. So kun saki al'umma kamar ɓatacciyar dabba ce cikin sahara, ta yi nan, ta yi nan, tana neman wanda kawai za ta zai riƙe ta ya ja ta. Haka al'umma take. Kun ba al'umma hannun jahilai suna hauka. Wannan mutum ya je ya ɗauko ruɓaɓɓen hadisi, ruɓaɓɓen. Billahi azimi, ina muku rantsuwa da Allah, in muka zauna da shi cikin minti 15 sai na kawaitar da shi. Billahi azimi, la ilaha illahu, ina rantsuwa da ubangijin da ya ɗaukaka sama, wallahi ya kuskura aka zauna akan hadisin "Inna abi wa abaka finnari", sai na kawaitar da shi cikin minti 10. Yana da cewa wai Muslim ya rawaito. Kana malami mai masallaci na Juma'a mai ɗalibai, amma baka ma san hadisi sahihi ba. Shikenan duk hadisin da Muslim ya rawaito sahihi ne? Ai malamai sun rubuta sharuɗan kasancewa hadisi sahihi. Kai mana ta'arifin sahihi a Baiƙuniya ga ta da kuke karantar da mu. Wani hadisi ake cewa hadisi sahihi? Awwalu has sahihu huwa muttasal isnaduhu wa lan yashuzza aw yu'al. Wannan hadisin "Inna abi wa abaka finnari", sharadin sahihi ittisalus sanadi, shine hadisi salsala kada ta yanke. Misali, haddasanawa ne, haddasanawa ne, an wane, an wane, ba ta yanke ba. Walan ya shuzza, sannan kada hadisi ya samu shuzuzi ciki ne. Menene shuzuzi cikin hadisi? Shine siƙa amintacce ya saba ma wanda ya fi shi zama amintacce, adali ya saba ma wanda ya adala tashi tafi tashi. Duk lokacin da aka samu wani amintacce ya saba ma wani mutum wanda ya fi shi zama amintacce, ya fi shi kan harda, ya fi shi amana, ya fi shi iya ada'i, hadisi ya zan shazi. Uwa uba bale kuma amintacce ya saba ma taron jama'a amintattu. Wannan hadisi na "Inna abi wa abaka finnari" hadisi ne shazi kawai. Ittisalis sauran hanyoyin ma isnadin ma bai sadu ba, ya yanke. Akwai hanyoyi da sun zo maqatu'ai, akwai waɗanda sun akwai waɗanda ma mursalai ne, amma kun bashi yana ta magana ta jahilci. To hadisin da ashazi, uwa uba in hadisi ya amintacce ya saba ma amintacce wanda ya fi shi zama amintacce, aka ce to hadisi ya zama shazi. Ina da hadisi ya saba ma ayoyin Alƙur'ani masu girma, sama da aya ta Alƙur'ani, aya muhkama ba mutashabiha ba, aya 30, wannan hadisin ya saba musu. To ina zaka cewa hadisi sahihi? Ta'rifin hadisi sahihi ma bai tsallake ba. Awwalu has sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lan yashuzza aw yu'al, yarwihi adlun dabidun an mislihi mu'tamadun fi dabdihi wa naqalihi. Shine hadisi sahihi, daga ittisalus sanad sai rashin samun shuzuzi. Amma hadisi shazi, hadisi ma'aluli, an zo ana kafa mutane hujjar shi cikin gari, ana alfahari hadisi, wannan hadisi a hadisi sahihi. Ina ta haddin da muka yi ma cewa ga hadisin ajawa, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, afwan, wanda yake cikin Sahihin Muslim, wanda yake cikin Buhari, wanda yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq, yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba.
Duka littattafan sunna, Ahmad ibn Hanbalin cikin Musnad nashi, duka malaman sunna, bai haƙi cikin Dalailun Nubuwa sun rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man tasabbaha bi saɓi tamaratin ajawatan lan yadurruhu zalika al-yawm summun wala sihrun." Duk wanda ya ci dabino bakwai na ajawa a wannan yinin, babu wata guba, babu wani poison da zai cutar da shi. Muka ce to in kana maimaita hadisin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda Muslim ne ya roto, ga hadisi shi ma Muslim ya roto, Bukhari ya rawaito, me yasa ba mu baka ɗauko wannan hadisin kai aiki da shi ba? In dai kana son mu gasganta ka cewa ai kai ƙarshen imanin ka ai kana maimaita uwayen Annabi suna wata ne saboda Muslim ne ya rawaito, kai imani cewa Annabi ya faɗa, tare da yaushe ka haɗu da Annabi ya gaya ma? Ina ka ga Annabi ya gaya ma? Ƙarshen ka dai Muslim ya rawaito. To ga wani Muslim ya rawaito gami da Buhari, muttafaqun alaihi. Ka zo mu baka dabinon ajawa ka ci guda bakwai, ka sha guba, sai mu gasganta cewa lalle ka kafe, ka nace, ka doge ne iyayen Annabi suna wuta saboda an rawaito, saboda ya inganta. Amma in ka ƙi, kai shuru, ka kau da kai, mun tabbatar da cewa ƙarya kake yi, kana yi ne saboda ƙiyayya da Annabi, don kare na mutane. Wanga hadisin da kake kafa hujjar shi, "Inna abi wa abaka finnar", tafarrada bihi Muslim. Wannan hadisin na ajawa muttafaqun alaihi ne. Mun yi ma bayani cewa maratibu sahihu, martaba ta hadisi sahihi mataki bakwai ne wurin Ahlus sunna, kamar da al-Imam Suyuti ya bayani cikin Alfiya tashi. An yi ma bayanin cewa wannan hadisin na ajawa shine mataki na farko na inganci. Wannan da kake kafa hujja da shi bisa taslimi jadali cewa ai don Muslim ya rawaito, yana mataki na uku. So amma ka aji hadisi mai mataki na ɗaya, ka ƙi aiki da shi, ka ƙi ambatonsa, ka je ka tsallaka ka ɗauko hadisi wanda mataki na uku bisa ƙaddarawa kacewa sahihi ne. Mun gaya ma cewa ba ma sahihi ba ne. Matakin hadisi sahihi mataki bakwai ne, kamar yadda Imam Suyuti yake cewa: "Marwiyu zaini fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa sharɗuhuma fa sharɗu awwalin fasanin summa ma kana ala sharɗi fatan gairihima." Hadisi sahihi shine mataki na farko marwiyu zaini, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito wurin Ahlus sunna, shi ake cewa hadisi muttafaqun alaihi. Wannan hadisin na ajawa muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Malaman su irin su Ahmad ibn Hanbal, su Ibn Abi Shayba, su Abdurrazzaq as-San'ani, duka sun rawaito shi. To wannan hadisin yana mataki na ɗai, marwiyu zaini, matakin Buhari da Muslim. Hadisi mai matsayi mataki na biyu wurin Ahlus sunna shine hadisin da tafarrada bihi Buhari duna Muslim, shine marwiyu zaini fal Buhari, hadisin da Buhari ya kadaita da shi, Buhari kaɗai ya rawaito shi ba da Muslim ba. Sai mi famali Muslimin shine mataki na uku, hadisin da Muslim kaɗai ya kaɗaita da shi. Irin wanga naka da kake kafa hujja da shi, irin wannan hadisin da anna ayyu abaka finnar, marwiyu zaini fal Bukhari famali Muslimin, sai fama hawa sharɗahuma, hadisin da ya haɗa sharɗin Buhari da Muslim amma Buhari da Muslim ba su fitar da shi cikin sahihin su ba, shine mataki na huɗu, fama hawa sharɗahuma. Sai mi fa sharɗu awwalin, sai hadisin da ya zo bisa ga sharaɗin na farko shine al-Buhari. Hadisi ya cika gaba ɗaya sharuɗan Buhari amma Buhari bai kawo shi cikin sahihi nashi ba, shine mataki na biyar, fa sharɗu awwalin fasanin. Sai hadisin da ya zo bisa ga sharaɗin na biyu shine Muslim. Hadisi ne duka ya cika sharuɗan Muslim amma Muslim bai kawo shi cikin sahihi nashi ba. Shi yasa ma al-Imam Hakim yayi al-Mustadrak ala sahihaini, hadisan da suka cika sharuɗan Buhari da Muslim ba su kawo ba, shi ya musu istidraki ya fito da su. Sai mi mataki na ƙarshe, a fama hawa fa sharɗu awwalin fasanin summa ma kana ala sharɗi fatan gaire ma. Mataki na ƙarshe shine hadisin da aka ruwaito bisa ga sharaɗin wani mutum daga cikin magabata, daga cikin malamai na sunna, na Ahlus sunna wal jama'a na hadisi, wanda ba Buhari da Muslim ba, kamar Ibn Hibban, kamar sauran malamai. To wannan hadisin na ajawa yana akan wannan matakin na bakwai, yana kan mataki na farko, martaba ɗaya bayan ɗaya shine martaba ta ɗaya gare shi. Amma lukuwa ka zo ka ƙi ɗauko wannan hadisin, ka ƙi aiki da shi, saboda wallahi tallahi billahi har cikin zuciyarka ka san cewa abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Da ka yi imani da cewa Annabi ne ya ce "Inna abi wa abaka finnar", cewa wai iyaye ne suna wuta, da sai ka karɓi wannan tayin, ka zo mun baka dabino ajawa ka ci, ka tabbatar mana cewa lalle ka yi imani da duk abin da ke cikin Sahihi Muslim. Amma ka ƙi, amma ka yi shiru.
Ka zo ka ɗauko rubabben hadisi wanda ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani. Su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ma suka riski manzancin? Dama Allah na mun wani mutum azaba bai aiko mai manzo ba. Ina ayar da Allah yake cewa ba mu kasance muna azaba ba hatta na ba'asa rasula, hatta na ba'asa rasula, har sai mun aiko manzo. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna wa wasu mutane azaba ba sai mun aiko musu manzo. Gaya muna wani manzo ne aka aiko mu iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauko ayar cewa wai wa in min ummatin illa khala fiha nazirun, babu wata al'umma face sai wani mai gargaɗi ya sauka gare ta, babu wata al'umma face ya aiko mata mai gargaɗi. Sai mu ce ma wagga aya Allah ya yi istisna'in ta da surat ayar da take cikin surata Yasin. Bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anal hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilun azizu litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Allah ya ce me yasa muka aiko ka? Litunzira, domin ka yi gargaɗi, domin ka yi wa'azi, domin ka isar da sako da ƙauman mutanen da ma unzira aba'uhum, ba a gargaɗi iyayensu ba. Wani manzo bai taɓa zuwa mutanen Makka ba. In manzo ya zo musu, ka gaya muna, ka gaya muna manzon da ya zo musu. Duk da wasu su ma suna akan addini na Hanafiya, addinin Annabi Ibrahima, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin, wanda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kan wannan addinin. Mutanen Makka wani manzo Allah ya aiko musu? Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafilun. Allah ya ce su sun rakkana daga aiko musu sako. Sharadi ne, babu wani mutum wanda Allah zai sawa wuta, in ma an tura su zuwa ga hanyar wuta, sai Allah ya yi musu interview ta bakin mala'ikan da ka gadin wuta. Kullu ma ulqiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nadhirun. Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa, aka gargada wata jama'a zuwa ga wuta jahannama, sa'alahum hazanatuha, hazanatuha mai gadin wutar jahannama, sa'alahum zai tambaye su, alam ya'tikum nadhirun, shin halan manzo bai zo muku ba? Mala'iku ma sun san cewa Allah baya ƙona mutum bai aiko mai manzo ba. So wani manzo ne Allah ya aiko mai ayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qalu bala qad ja'ana nazir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Sai sun da kansu za su ba da amsa, ce ai a'a, qalu bala, sai su ce mu Allah ya turo muna manzo, qad ja'ana nazirun, tabbas manzo ya zo muna. Wannan shine sharadin. Allah ba zai yi azaba ba sai Allah ya aiko manzo. Amma wai wannan duka sharan fage ne fa muke yi. Billahi alazim la ilaha illa huwa, muka zauna da wannan mutum cikin minti 15 sai na kure muku shi. Duk wannan cika bakin da ya kai, duk wannan alfaharin da ya kai, wallahi tallahi billahi cikin minti 15 sai na kawaitar muku da shi, sai na sa yayi shiru. Zuciyata tana ƙonuwa. An zo gari irin garin Sokoto, garin ilimi, garin daraja, gari na tsoron Allah, gari na mutanen kirki, amma an bar wani yana zagin duk wanda ya ga dama, yana keta duk wanda ya ga dama. Babu malaman addini, babu sarakuna, babu kowa, an samu ido. To mu daidai muke da kowane tsagera wallahi. Alhamdulillah, mun iya karatu, mun iya iskanci, mun iya tsageranci, mun iya rashin mutuncin in shi za a yi. Duk wanda kuka so za mu yi da ku. In kun yi talalama, za mu yi muku talalama. In kun kai muna ta'addanci, za mu yi muku ta'addanci. In kun kai muna rashin arziki, za mu yi muku rashin arziki. Amma in kun ka zo da mutunci, kun ka zo da magana ta hujja, to mu ma za mu zo da ita, don ita mun ka iyawa. Dama shi rashin mutunci da tsageranci ba makaranta aka zo a koyo su ba, ba aji aka shiga a koyo su ba, bale a nemi admission ko a biya kuɗin registration. Kawai ɗoka aka yi bisa titi a fara. Saboda haka ba za mu ƙyale ba, a ƙyale wani mutum ya naɗa kai ne wani matsayi. Kana da ‘yanci da kai da mabiyanka, ba mu da matsala da ku. Amma wallahi tallahi duk wanda ya kawo mana attacking, wallahi sai mun yi defending, mun kare kanmu, kuma za mu mai da martani, za mu mai da martani mai tsanani. Duk maudu'in da kuka so, wanda kuka ganin saɓani, kuna zagin mutane 'yan bid'a, zindiƙai, mushrikai, 'yan gargajiya, mi mi mi. Mu alhamdulillah mun hutar da dattijan malamanmu, su je su ci gaba da zikirin Allah, su ci gaba da subu'i na Qur'ani da suke duk sati suna sauke Alƙur'ani, su ci gaba da auradu, su ci gaba da ba mutane sallah. Mu su ban mu da ku. Mu daidai muke da ku wallahi, wallahi daidai muke da ku. Alhamdulillah rabbil alamin. Ina maimaitawa, kowane kalar yare mutum iya, wallahi mun iya shi. Wallahi tallahi billahi, duk abin da mutum ka iya yi na rashin daraja, Wallahi muna iya yi ne, muna iya yin wanda ya yi shi. Saboda haka magana ilimi haka mun karɓa maka, mun karɓa maka, mun karɓa maka. Hadisin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin ƙarya ne, hadisi ne maudu'i, hadisi ne muhtari'i, hadisi ne na ƙarya, hadisi ne wanda dajjalai suka rawaito an da jajila daga dajjalai 'yan uwansu, kazzabai suka rawaito daga kazzabai 'yan uwansu, maƙaryata suka rawaito daga maƙaryata 'yan uwansu. Hadisi ne da siyasar Bani Umayya ta ƙirƙira don a ƙasar da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai sauran hadisan da ba mu jin kuna karantawa, akwai su cikin Muslim birjik, akwai su cikin Buhari birjik, akwai su. Don Allah ku sa rana a zo a tattauna, ba cika baki da haka za mu zuwa kanmu babu hulla bale rawani, kila ma in sa tiri kwata in tai da shi ku ga da aka yi. Amma kun zo kuna zaluntar mutane, kuna zagin su, kuna keta alhurmarsu saboda sun yi muku karamci, sun ba ku masauki, an girmama ku. Waɗanga mutanen da yaka zagi, galiban zaurukan su ya tafi fara koyon jan baki, su suka koya mai ilimi na ibada, su suka koya mai duk wani abu da yake alfahari da shi. Bai da wata sutura guda a hadun da ya samo asali gidansu ya samo ta. Makaranta, albarkan makaranta, albarkan mallaman da yaka zagi, yana ce musu yan biɗa, yana ce musu yan gargajiya, yana ce musu 'yan cibbu, yana ce musu kafirai, albarkar su ta samu. Wallahi bai da wata riga tashi ta kai ne. Duk abin da ya samu, wallahi albarkacin karatu ya same shi. Mun san zaurukan da ya karatu, mun san su, mun san su, mun san su, mun san duk wani.